بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Mun taɓa yin kissar dai wani a zamanin Bani Isra'ila, yunwa ta dame shi, ya je gari, ya yi bara ko ina aka kore shi, ya yi bara ko ina aka kore shi, sai ya mutu. Da yunwa ta kashe shi, sai Allah ya aiko wa annabin garin, a gaya mutanen garin sun mini laifi, sun kashe mini bawa na miskini mai bara, sun hana shi abinci har ya mutu. Sun yaƙe ni, amma su zaɓi cikin bala'i guda uku zan musu ɗaya, kuma dole ne in yi. Na farko, ko dai su zaɓi yaƙi, zan haɗa su da yaƙi na shekara kaza, ko kuma su zaɓi annoba ta mace-mace na shekara kaza, ko kuma su zaɓi yunwa ta shekara kaza, su yi shawara, amma ba zan ɗauke ba. Sai suka yi shawara suka ce yaƙi ne ba kyau, yaƙi zai shiga kowane gida in ya zo, kuma bala'in mutuwa ba kyau, ya fi yaƙin muni, dama ƙarshen yaƙin ai mutu ne. Yanzu abin da za mu yi, mu ce yunwa, don ita za a yi mata magani, za a yi tanadi. Shekara nawa ne? Aka ce shekara kaza ne. Shikenan sai aka ce yunwa, ka ce yunwa. To shikenan sai aka yi ta tara abinci ana ɓoyewa, aka yi ta tara abinci ana ɓoyewa, aka yi tara abinci ana ɓoyewa. To yunwa sai ta zo, yunwa ta zo, aka cinye abincin da yake hannu a shekara ta farko. Shekara ta biyu ana nemowa da ƙasashe ana ci. Shekara ta uku aka komo ana cin wanda aka ajiye. Shekara ta huɗu sai dai ma'aikacin gwamnati. Shekara ta biyar sai dai mutanen fada. Shekara ta shida sai sarki da mutanen gidansa. To shekara ta bakwai ka abu ya lalace. Ana ta mutuwa ana gudu, ana mutuwa ana gudu. Waɗansu suka ji labarin wannan bala'i sai suka lafto kayan abinci suka kawo garin. Sai suka da garin duk ba wani mai rai, daga wanda ya gudu sai wanda ya mutu. Suna yawo ga zinariya, ga dukiya, ga abin da babu abinci. Duk abu mai jini an cinye, kuɗi ne kaɗai da yake ba su da nama. To sai masu suna yawo suna ganin abin mamaki, sai suna ta ɗiban zinariya suna tarawa, suna ɗiban zinariya suna tarawa. Sai wani ya shiga har fada sai ya tadda gawar sarki ga takarda a gabansa, yana cewa haƙiƙa abinci shine babban dukiya, yanzu ga ba abin da ba ni da shi sai abinci. Da mutum zai ce zai bani abin da zan ci in bashi mulki na da zinariyar gidana, da sai in bashi, na gashi zan mutu. To sai ya gani, da ya gani sai ya ɗauki takardar shi mutumin da ya ɗauka. Da ya zo sai ya ji tsoro, sai ana ta aji, ana saukar da abinci, ana ɗiban zinariya ana laftawa. Shi ya ƙi ɗauka, ya ƙi ɗaukan zinariya ɗin. Shikenan sai aka so tafiya. Shi ya koma da abincinsa, yana ya ɗauki abincin da ake ajiyewa yana ƙarawa akan raƙumansa. Ana tafiya, ana tafiya, sai waɗannan guzurin da suka ɗauka sai ya ƙare. Da guzuri ya ƙare sai suka ce, wane, ka ba mu bashi, ka taimake mu. Ah, kai lokaci da kuke ajiyewa ina kallon ku, ni ba zan bayar ba. Aka je ana tafiya suka ce, kai za ka yi kisan kai in baka ba mu ba za mu mutu. Shi a to me na iya? To abin da za mu yi, wato ka ba mu abin da za mu ci daga nan har zuwa gida, abin da muka lafton nan ya zama naka. Shi sai ya yarda, ya ce a da saura. Sai ya ce to da abin da muka lafto din da mu duka mun zama bayinka, sai ka sallame mu, amma ka ciyar da mu har zuwa gida. Ya ta yi, aka je gida da ka zo ƙofar gari ce to ku dai kam na sallame ku, amma kayan ku akai gidana. To wannan yana nuna abubuwa da yawa. Na farko, waɗannan mutan abu da ya zama musu bala'i, hana miskini abinci. Abin da ya kawo bala'in kenan, sun hana miskini abinci har ya mutu, suka yi yaƙi da Allah. Na biyu, yana ba da tsoron rashin girmama abinci. Na uku, yana nuna amfani yin ilimi. Na huɗu, Amfani da abin da ka karanta. Shi wannan mutum da bai iya karatu ba zai karanta wannan wasiƙa, da bai aiki da abin da ya karanta ba, ya ƙi ɗaukan zinariya ya zubar da abinci. Saboda haka mutane su bai da hankali.